Ya raya mu da yardarsa, za mu ci gaba a wannan zama na yau idan Allah Maɗaukaki ya yarda. Wadda kuma a wannan zama za mu ci gaba da tattauna bayanai ƙarƙashin wannan hadisi na uku wadda muka fara jin karatunsa a wancan makon. Makon da ya gabata mun tattauna dangane da bayanan da Aisha ta gabatar a cikin wannan hadisin. Farkon ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mala'ika a lokacin da ya cin masa a kogon Hira, da kuma irin tataɓurza da ya faru tsakaninsa da mala'ika, wadda a ƙarshe mala'ika ya umarce shi da karanta waɗansu daga cikin ayoyi na Suratul Alaq, wanda waɗannan ayoyi suna da kyakkyawar alaƙa da abin da ya shafi ilimi da kuma yadda Allah ke ɗaukaka darajar bawa wadda ya zage dantse aka yi masa baiwa da samun ilimi, wadda da ilimi ne ake samun ɗaukaka, da ilimi ne ake samun nasara, matuƙar an kyautata niyya kuma an nufaci Allah da wannan abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin baiwa da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa shine Allah ya azurta shi da mace ta gari. Domin yana daga cikin baiwar da Allah zai yi wa bawa shine bawa ya samu mace ta gari wadda za ta agaza masa, za ta taimake shi wajen cikar muradansa na rayuwa, ta taimaka masa wajen bin Ubangiji da dacewarsa ta lahira. To babu abin da bawa zai aje mafi alkhairi a gidansa irin na wannan matar. Kuma mun ga kyakkyawan misali a haka cikin wannan karatu da muke yi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi gida, ya je ya samu matarsa na Khadija da firgici da faduwar gaba. To bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu natsuwa, wannan abu da yake ji da kuma abin da ya gani ya zama wannan firgicin ya kwaranye daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai labarta wa Khadija dukkanin abin da ya gani. Wadda a nan akwai abin da za mu fahimta. In aka tambaye ka menene hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai maganarsa, aikinsa, sifarsa da kuma tabbatarwarsa. Wannan shine hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan kamar yadda malamai suke faɗi cewa a Ƙur'ani ya zo ne ta hanyar hadisi, wannan yake nuna maka hadisi ya gabaci Alƙur'ani, domin duk kai da komowar da ya faru tsakanin Annabi da mala'ika, sadda ya zo gida ya samu matarsa Khadija, yake ba ta labarin ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, wadda a ƙarshe ga abin da aka ce da shi ikra. Kafin ya faɗi ikra ɗin sai da ya bayyana yadda aka kai aka komo. Wannan bayanin ai hadisi ne, kuma a ƙarƙashin wannan bayanin waɗannan ayoyi suka sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga yanzu ashe Ƙur'ani an ruwaice shi ne ta hanyar hadisi, kuma hadisi ya riga yi waye Alƙur'ani. Kaga wannan wani darasi ne mai girma wadda za ka fahimci makircin maƙiya addinin Allah waɗanda suke ƙoƙarin rushe ingantattun hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ka ji wani yana cewa da kai babu ruwansa da hadisan Annabi, shi Ƙur'ani kaɗai zai riƙe. To ta yaya Ƙur'anin ya zo maka? Wannan shine abin tambaya. Duk wata aya da ka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kaɗai aka yi masa wahayinta a cikin wannan al'ummar. In ka ce ba za ka riƙi sunnar Annabi da bayanan Annabi da aikace-aikacen Annabi ba, a fakaice kana nuna ba za ka riƙi addini ba gaba ɗaya. Don ba yadda za a yi ka raba Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da zai baku mamaki shine ka yadda ka ɗauki Alƙur'anin ka karanta, ka fassara, ka yi sharhi, ka yi bayanai, amma kuma baka yadda a riƙi sharhi da bayanai da fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga wannan zai nuna ma rashin saiti da kuma wata mummunan manufa wa addinin musulunci.
Kuma ka ce ba za ka yadda in ka ce fassarar annabi, suwa annabi yi wa fassarar nan? Sahabbansa. Kuma ai ba za ka ce da aka yi wa annabi wahayin Ƙur'ani shiru yayi ba, kawai ya karanta bai bayani ba. Wannan ba zai kama hankali ba. Domin sahabban annabi da dama annabi ya karantar da su, ya fassara musu alƙur'ani. Har sukan yi amfani da azanci wajen fahimtar alƙur'ani, sai sun dawo wajen annabi sai ya gyara musu. Jidai sahabi wadda ake bayani game da lokacin sahur da kuma lokacin daina sahur. Baƙin zare ya bayyana daga ina? Daga farin zare. Sai ya yi amfani da azanci, sai ya ɗauko baƙin zare da farin zare, sai ya je ya ajiye a ƙarƙashin matashin kansa ko wani abu makamancin haka. Asuba ta yi, ya ci gaba da cin abinci. A'a, sai ya ɗauko ya duba ya ga wannan zai bayyana daga wannan, sai ga kai, in dai wannan bayyanar ake so ta yi, to fa gaskiya har gari ya waye yana cin abinci. Sai ya takaita kawai. Gari na wayewa sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi ga abin da ya faru. Sai ya ce abin da ake nufi da baƙin zare daga farin zare shine idan alfijir ya keto ta nan, an fahimta? Idan kuma dare ya juye baya ta ina? Ta nan. Abin da ake nufi kenan. Kaga ashe annabi shine malami na farko na wannan al'umma, shi aka yi ma wahayin alƙur'ani, kuma shi ya zaunar da almajiran farko sahabban annabi, waɗanda duniya ta shaida sahabban annabi ba sa wasa da umarnin annabi. Su ne waɗanda in ya ce a yi nan, wallahi sahabban annabi tafiya suke, ba sa dawowa. In ya ce a bari, an bari. Ba a taɓa samun su da wargi ko wasa game da umarnin annabi ba. Sun fi kowa a cikin wannan al'ummar ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ce ba za a riƙi fassararsu ba, ba za a riƙi fassarar annabi ba. Dan duk wanda ya ce zai fassara alƙur'ani ko zai yi sharhi kan wata doka ta musulunci, in dai Allah zai nufa, to dole sai ya bi ta karatu da bayanai na sahabban annabi, don su annabi ya bayyana wa, su yi wa fassara, su yi wa sharhi. To kuma kacokan kaji ƙur'ani an ruwaice shi ta hanyar waye? Ta hanyar hadisi. Kaga ashe ba da za a ka ce ba ka yadda da hadisi ba, kana so ka ce ba ka yadda da alƙur'anin ba ne. An fahimta? To kun ga wannan shine bayanin da za ku fahimta a cikin wannan karatun, in dai kun gane me ake cewa hadisi. Shikenan, ana ci gaba da bayani. Annabi hankalinsa ya tashi ya zo wajen Khadija. Bayan da ya ce su lulluɓe shi, suka lulluɓe shi. Sannan a hankali annabi ya dawo cikin taitayinsa, ya samu natsuwa. Sai ya kwashe dukkan labaran abin da ya faru, kamar yadda a wannan gabar muka kwana a wancan karatun. Yake cewa Khadijatu, kin san me ya faru? Ta ce a'a. Yace kin ji, kin ji, kin ji, kin ji. Wannan menene? Hadisi. Yace aka ce da ni ikra, kaga aya, kaga wahayi ya biyo ta ƙarƙashin hadisi. To da yayi mata wannan bayanin a ƙarshe me yake cewa da ita? Sai ya ce da ita laqad khashitu ala nafsi. Ce Khadija, ina jiwa kaina tsoron mugun abu, kar in je wani abin cutarwa ne na mutuwa ko na ciwo mai naci zai same ni. An fahimta? Sai Khadija ta ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙalat Khadijatu, sai Khadija ta ce kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada. Khadija ta ce sam da ɗai, har abada. Domin malamai suka ce ma'anar kalla ɗin nan annafi wal ibadu, kore wannan abin da yake tunanin da kuma nisan tashi da wannan abu, cewa har abada ba zai yi wani abu na cutarwa ko na ƙasƙanci ko na wulaƙanci ya kai gare ka ba. Ba irin ku ne Allah yake wulaƙantawa ba. To kaga yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya samu ƙwarin gwiwa. To amma irin wa'annan bayanan da ta yi, ko tana da waɗansu dalilai da ya sa ta gaya masa haka? Kamar tambayar ta yayi.
An fahimta? Sai kuma za ta gaya mai dalilan da ya sa ta faɗi wannan maganar. Sai take cewa da shi, a innaka latasilu rahima. Ta ce lallai kai mutum ne wadda yake sada zumunci. Shi kuma wadda yake sada zumunci, jama'a, mutum ne mai daraja, mai kima, mai karamci, wadda daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya ba da labarin sakamakon wadda yake sada zumunci. Mala'ika ne Allah ya turo, ya haɗu da wani bawan Allah, ya doshi wani gari, sai ya ce da shi, ina za ka je? Ya ce zan je gari kaza wajen ‘yan uwana ko ɗan uwana kaza. Ya ce idan ka je wani abu za ka nemi ya baka? Ya ce a'a, abin da kawai zai kai ni shine zumuncin Allah. Babu wani abu na neman duniya ko wasu abubuwa, kaɗai abin da zan je ne shine sada zumunci. Sai ya ce to ka gani nan ni mala'ika ne, Allah ya turo ni ya ce in gaya maka an gafarta maka. Wanda ya samu gafarar Ubangiji ai sai aljanna. Wannan kaɗan daga cikin falalar waye sada zumunci ne. Kuma zumuncin nan fa ba sai lallai ga iyaye ko ƴan uwa waɗanda suke, musamman uwa, ko da ku addinin ku ba ɗaya ba ne, suna da haƙƙi ka sada zumunci, ka kyautata masu da gwargwadon abin da shari'a ta ce a kyautata. Wata mata, kamar yadda ruwaya ta zo, ta zo ta sami Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, ina da uwa. Wasu suka ce ba uwa bace, wata ce matsayin uwa gare ta. Ta ce ba musulma bace, amma kuma tana neman haƙƙin da uwa take nema a wajen ‘'ya'yanta don ta cancanta, matsayinta ne, amma kuma ni musulma ne, ita ba musulma ba ce. Annabi ya ce ki kyautata mata, ki sada zumuncin, ki ba ta haƙƙinta. Sharaɗin kawai shine saɓan Allah da abin da Allah bai yarda ba shine kawai ba za a yi ba. Bare muna cikin wata duniya, jama'a, wadda Allah Maɗaukaki ya sauwaƙa mana hanyoyi na sada zumunci. Kira a waya shi kanshi ba ƙaramin falla ba ce, wadda aka fi so inda dama a yi takanas a niƙi gari a je a sada zumunci. Sannan kuma abu matakai da shari'a ta ce wajen sada zumuncin. Imam Malik a cikin Muwatta ya yi bayani game da kai ziyara, zumunci, ya ya kamata, yaya za a yi zumunci. Kar ya zama zumunci ne irin mutanenmu, wani bai kira ka a waya ba, bai san halin da kake ciki ba, sai ya taho daga shi da bataliyarsa gaba ɗaya. Ka ga mace da 'ya'ya takwas, malam, daga gida, baka san za ta zo ba, sai dai ka ji a tasha ana neman wa ina Alhaji wani, ka yi baƙuwa daga garinku, 'ya'ya bakwai ko shida, kila kuma ana fama da rayuwa, kuma in ta tashi zuwa ta zo maka babu komai. Kaga wannan shari'a ba ta yadda ba. Yana da kyau ka kira da gida, da Allah ɗan uwa, ina sa ran in dai kana da dama da zarafi, to ƙarshen watan nan ina son zan kawo muku ziyara da ni da 'ya'yana kaza. Sai shi to alhamdulillah na kintsa, ko kuma a'a, a ki dan bari gaskiya sai wata na gaba, e ba laifi. Ko kuma a'a, ki zo a cikin satuttukan nan, dan zuwa wancan lokacin za mu iya shiga wani yanayin da muke tunanin kila yanayin ba zai a karɓi baƙi irin haka ba. Misali, ke ma in kin tashi zuwa zaka zo, sai ka ɗan ƙullo wani abu na kyautatawa. An fahimta? Dubi da yanayi, sai a zo a yi zumunci, ana tattaunawa, ana jin daɗi, ana murna. Amma a yanke zumuncin ba daidai ba ne, kuma kuskure ne dan ɗan uwanka shi bai sada zumunci da kai ba, kai ma ka ce ba zan sada zumunci ba. Mafi alkhairi shine ka sada zumunci ga wanda ya yanke maka, ka samu ladan kuma ka fi shi alkhairi. To ta ce wa Annabi daga cikin kyawawan ɗabi'unsa, innaka latasilu rahima, lallai kai kana sada zumunci, wa tahmilul kalla, kuma kana ɗaukan ɗawainiya ta bayin Allah mabukata marasa ƙarfi. To wannan yana daga cikin kyakkyawan abin da ake so mutum ya kasance, musamman mai da'awa. Ya zama mai da'awa kullum, kar ya zama kai kake jira a baka. An fahimta? Ya zama kana ba da karatun, kana ba da agaji, kuma kana taimakawa. To kuma hakan ba zai yiwu ba dole sai idan mai da'awa ya yi ƙoƙari ya tsayi da ƙafafuwansa, sai kana da self reliance. Ɗalibi ya zo karatu bai da littafi, a siya mai littafi.
Ƙila kuɗin haya ya ƙare, a bashi kuɗin haya. Ƙila babu kuɗin cefane, a bashi ya kai cefanen, ya zo ya zauna ya samu kyakkyawan yanayi da zai fahimci karatun, wanda nan gaba shi ma zai bada gudunmawa a cikin da'awar, ga da'awar da kuma addinin baki ɗaya. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kun ɗabi'arsa. Shi yasa ba daidai bane ka ce ka zama Ustaz zalla, baka da wata hanya wadda kuɗi suke shigo maka ta yadda za ka ɗauki ɗawainiyar kanka, ka ɗauki ɗawainiyar da'awar, kama taimaki bayin Allah da kuma almajiran da ake da'awar da su. Bai kamata a ce da'i ko musulmi ya zama marowaci ba. Ga dai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma duk kyawawan ababen koyi suna gaba, suna ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi aka ce mai koyi da shi. Kaji daga cikin kyawawan ɗabi'unsa shine yakan ɗauki ɗawainiyar mabukata. Wa tahmilul kalla, wane bashi ya hau kansa, taimaka biya masa. Wane bai da abin da zai ba iyalai su cefa ne, taimaka ka bashi. Wane yana neman aiki, kana da hanyar da za ka yi, ba shi dama ya samu aikin. Wane akwai rikici kaza, taimaka warware mashi. Wane akwai kaza, taimaka yi mai kaza. Ya zama ka zama wata ƙofa ta Ubangiji wadda duk wani mai damuwa cikin bayin Allah kai tsaye yake zuwa gare ka. To ka kai ma wannan daraja ce Allah ya sanya ka, kai ne wadda Allah yake amfani da kai wajen biyan bukatan bayin Allahnsa, ba don wayanka ba. Akwai mutumin da in dan halinsa ne, wallahi abin da zai kai bakin salatinsa ba zai samu ba. Amma albarkacin akwai waɗansu bayin Allah waɗanda Allah ya sanya arzikinsu ta hannunsa yake zuwa, kuma bayan Allah ne nagari, suna addu'a kuma Allah ya yi alƙawarin ba zai wofinta su ba, sai shi ma Allah ya buɗa masa saboda waɗannan bayan Allah arzikinsa ya kai gare su. Allah ya tsare mana imani. To sai ta ce ba cewa wa taksibul ma'duma, kana samarwa da al'umma abin da aka rasa, abin da ya gagari mutane kana samar masu. Ba aiki, yara suna zaune kara zube, daga ɗaukan magana sai ɗaukan magana. Yi ƙoƙari ga wani kafinta a anguwarku, in so samu ne taimaka masa, agaza masa, a faɗaɗa wajen kafintancin nasa. An fahimta? Idan aka faɗaɗa, a ƙarfafe shi, ya zama yaran da suke yawo haka nan kara zube, a je a zauna a ga yaya za a yi wannan matsala da take damun anguwar, waɗannan yara ana kai su wajen wannan kafintan. Idan ɗinki ne, kai su wajen tela. A kanikanci ne, taimaka kai su. Ya zama wannan aikin da jama'a suka rasa wa matasansu, ya zama kayi ƙoƙari kana samar musu da wannan mafita akan wannan damuwar. Wannan ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ruwa ne ke shiga gidajen mutane, to yaya za a yi a samar da hanyar da za a yi magance ruwan? Fitina ce ta rashin al'umma. Yi ƙoƙari a samar da wata hanya, ya zama kai ne jigo jama'a na mene, na samar da hanyar da za a samu tsaro, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da wannan, ita ce ɗabi'arsa. Akwai da yawa daga cikin da irin wa'annan ɗabi'u. Ɗauki misali waɗansu bayan Allah daga cikin 'yan uwa waɗanda ake tare da su, gadar rafin Falwaya an ɗauki tsawon shekaru ana fama da wahala jama'a. Makarantu da ɗalibai jama'a suna fama da wahala. Akwai yaran da sun haƙura da karatu saboda matsalar gadar rafin Falwaya. Idan damuna ta yi, gaban kowa faɗuwa yake in zai bi wannan hanyar. Tafiyar da za ka yi a ₦50 akan abin hawa, sai ka yi ta 200 ko 300. Dan su bayan Allah suka yi koyi da irin wannan ɗabi'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka bi hanyar da suka bi a lokacin da kowa yake bacci, yake kwana da damuwar wannan gadar, sai ga bayan Allah sun samarwa da al'umma mafita a ƙasa da watanni, an yi an zo an gama. To wani abun ba sai ka jira gwamnati ba, wani abun ba sai ka jira masu kuɗin anguwarku ba, wani abun ba sai ka jira malaman ba. A'a, yi ƙoƙari ka ga shin menene abin da yake ciwo al'umma tuwo a ƙwarya, menene abin da yake takura al'umma maza da mata, menene ya hana jama'ar ka sakat. To kai koyi da Annabi. Annabi yakan samarwa da al'umma abin da ya gagare su, abin da ya zama damuwarsu, abin da yake shige musu gaba, abin da ya sha musu kai. Ɗabi'a ta uku kenan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗabi'a ta huɗu, wata daifa. Annabi yana mutunta Yana daraja, yakan yi liyafa ta girma ga waye? Ga baki. Kuma za ka samu magabatan mu a da ai suka ba a wulaƙanta bako ko? Akan ce baƙonka annabinka. Amma akwai dalilai da matsaloli waɗanda suka je suka dawo na yaudara da abubuwan da Allah ya rufa asiri. Waɗansu kuma a'a, kawai tsabar boko ce da rashin fahimtar addini, sai ake ganin baƙo ma shi matsala ne, baƙo ma takura ne. An fahimta? To wannan ɗabi'a ta nawa muka ji? Ta huɗu. Ɗabi'a ta nawa za mu je yanzu? Ta biyar. Wato ino ala nawa'ibil haqq. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsayuwa wajen ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Duk wani abu da ya zama gaskiya ne, annabi yana tsayuwa dan a tabbatar da gaskiya. Annabi bai taɓa tsayuwa akan a goyi bayan zalunci ba. Wani haƙƙinsa ne, to a bashi haƙƙinsa. Wani ba haƙƙinsa ne, to kar a bashi abin da ba nashi ba. Wani za a cuce shi, a'a, ya tsaya kar a zalunce shi. To yana da cikin ɗabi'u na annabi sallallahu alaihi wasallam. Khadija ta ce to kaga duk mai irin wa'annan ɗabi'un wallahi ba zai tozarta a duniya ba, a lahira kuma ba zai asara ba. To mai irin wa'annan kyawawan ɗabi'un ta ce wannan abin da ya same ka alkhairi ne, ba sharri ba ne. Allah ka ba mu ikon koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan annabi ya ƙara samun gamsuwa, an fahimta? Dan ya ƙara samun natsuwa bayan da ta kore mai shakka, ta kawar mai da damuwar, ba tambaya ta yi ba, amma don ya ƙara samun natsuwa sai ta karanta waɗannan kyawawan ɗabi'u wajen guda shida, wanda mai irin wannan ɗabi'un jama'a ba zai wofinta ba. Allah baya kunyata shi, Allah baya wulaƙanta shi. Duk yadda zamani zai kaɗa ya raya, Allah sai ya tsaya tare da wannan. Sai ta ce amma don ya ƙara samun natsuwa, sai Aisha ta ce fandalakat bihi Khadija. Wani abu da zai burge ka yanzu fa, Aisha take ba da labarin ayyukan alkhairi na kishiyarta Khadija, matar mijinta wadda annabi ya fi so fiye da kowa. Khadija na cikinsu. Ai wata rana jama'a, shi yasa zaka ji daga cikin wani sakare daga cikin sakarkaru jama'a, na ji na wata magana wai abin da yasa a Ahlus sunna zaka ji a cikin karatuttukan su suna cewa wai akwai hadisi an tambayi annabi wa ya fi so, sai ya ce wai Aisha. Wai Ahlus sunna ba sa kawo bayani akan Khadija. Dalili, saboda Khadija ta haifi Nana Fatima. To kiyayyar Ahlus sunna wa Ahlul Baiti yasa ba sa kawo hadisan da ke bayani game da fallar Khadija. Wanda yanzu wannan hadisin da Aisha take bayarwa ba nuna daraja da alkhairai da baiwa na alkhairi da Allah ya maka Khadija ta yi ba. Kaga bata kawo suka ba, faɗin alkhairan Khadija take yi, kuma a ciki tana faɗin radiyallahu anha. Kaga babu shirin da yafi wannan. To wata rana Aisha da kanta, irin yawan yadda annabi yake yabo da ambatan Khadija idan aka yi, kai akwai matar da annabi ya sa aka yanka mata ɗan akuya, ya ba da mayafinsa ta zauna a kai. Aka ce ya Rasulallah, wannan irin girmamawa haka me ya faru? Sai ya ce ta kasance tana kawo mana ziyara lokacin muna tare da Khadija kafin ta rasu. Duk wani wanda yake da alaka da Khadija, annabi sallallahu alaihi wasallam yana matuƙar girmama shi. To duk da irin wannan, ka Aisha ta ce ya Rasulallah, kai ba za ka haƙura da ambato da yaban wannan tsohuwar matar ta ba? Wai kai har yanzu Allah bai musanya ma da matan da suka fi Khadija alkhairi ba? Ga kaza, ga kaza, ga kaza. Tana faɗin wannan bayani, annabi ya ɗauke wuta, ransa ya ɓaci. Kin gama? Eh. Ya ce to na rantse da Allah, har yau Allah bai musanya mun da wata mata wadda tafi Khadija ba. Ya ce Khadija ta ƙaunace ni sanda duniya ta juya mun baya. Eh, ta so ni sanda kowa ya ƙi ni. Khadija ta bani sanda kowa ya min rowa. Khadija ita ce Allah ya azurta ni da ita, na samu aihuwa da ita a lokacin da ban samu aihuwa da kowace mace ba. Khadija ta mun kaza, Khadija ta mun kaza. Annabi sai da ya dinga gaya musu irin alkhairai na Khadija. Aisha da kanta ta ce na shiga uku, ai da na sani da ban tsokano wa kaina wannan maganar ba. Ta ce amma in annabi ya huce Ba zan ƙara magana akan janibin Khadija ba. Sai da annabi ya kwana 30, kwana 30 kamar karatu, sai ya zo ya buga ƙofar ɗakin Aisha, ta buɗe masa a ƙofar ɗakin, zai ce har yau Allah bai musanya min da mace kamar Khadija ba. Ta mun kaza ba matar da ta yi min, ta mun kaza ba wadda ta yi min, ta mun kaza ba wadda ta yi mani. Haka afa kun ga in ya gaya mata da safe, da yamma ma sai ya zo ya gaya mata. In ya gaya, sai da ya kwana 30 cir, sai mata bitar karatun nan so biyu a yini, don ta gane ba a wasa da janibin Khadija Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da annabi ya huce kuwa, ai bata ƙara taɓa wannan gefen ba. Khadija, Allahu akbar. To Khadija nan fa, dan annabi ya ƙara samun gamsuwa, ya ku ƴan uwa, ta kama hannun annabi sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta ce fantalaqat bihi Khadija. Kaga da mugun nufi a zuciyarta, ai ba za ta faɗi alkhairan waye Khadijan ba. Sai ta tafi da annabi hatta atat bihi Warqata bin Nawfal bin Asad bin Abdul Uzza. Sai da ta tafi da annabi ta kai shi wajen wani wadda ake ce masa Warqatu dan Nawfal dan Asad dan Abdul Uzza, Ibnu ammi Khadija, dan baffan Khadija ne. Aka ce da ita da Warqa da Khadija ƴaƴan maza suke, dan babanta da babansa aka ce uwa ɗaya uba ɗaya. To kuma malami ne gogagge. Me wannan yake nuna maka? Ashe duk sanda wata matsala ta faru, natsuwa ake, tattara hankali gu ɗaya ake, sannan kuma sai a nemi wanda ya ƙware ya san abin sai a je gare shi. Dan Allah ya ce fas'alu ahlaz zikiri in kuntum la ta'lamuna. Kaga wannan kin nama ƙwarewa da Allah ya wa Khadija. Shi Warqa ɗin nan sai ta ce wa kana imra'an tanassara fil jahiliya. Warqa ya kasance mutum ne wanda ya shiga addinin Nasara a jahiliya. Wato Warqa yana daga cikin mutanen da suka kyamaci bautar gumaka, sai suka tafi neman addinin gaskiya. To lokacin da suka je garin Sham, shi Warqa kenan, suna tambayar mutane game da addini. Wannan ba sa son bautar gumaka, kaza kaza kaza. To a lokacin sai ga addinin Nasara, addinin Kiristanci kenan ko, a lokacin sai ya birge shi. Da ya birge shi sai ya shiga wannan addinin. Dalili, dan a wannan tafiyar Warqa ya haɗu da manya-manya daga cikin maluma masu bauta waɗanda suke kan addinin Annabi Isa, waɗanda ba su gurɓata sun canza ba. Shi ne dalilin da ya sa ya shiga wannan addinin, wadda kuma a cikin addinin ai akwai bishara zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah sa kuna fahimta. Domin duk wanda ya bi addinin Annabi Isa bi na gaskiya wadda ba a gurɓata ba, za ka samu akwai bishara zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Warqa ɗan Naufal ya shiga addinin Kiristanci a wancan lokaci a jahiliya domin ƙoƙarin bin ina gaskiya take, domin ya ƙi yadda da bautar gumaka da shirkoki da ake a wancan lokaci ɗin. To ma Aisha ta ci gaba da bamu labari, take cewa wa kana yaktubul kitabal ibraniyya. Wato Warqa ɗan Naufal ya kasance a lokacin yana da ilimi, mutum ne mai karatu, dan har ya iya rubutu, kuma yana rubutu da yaren a Hebrew. Wato Hebrew malamai suka ce lahaja ce daga cikin yare na Yahudawa. An fahimta? Eh, kamar Hausa, kaga mai zaka ce akwai Sakkwatanci ko ka ce Zamfaranci ko Katsinanci misali, ko wani, to wani ɓangare reshe ne daga cikin lahajar Yahudawa Hebrew. To ya ƙware, ya iya rubutu da Ibraniya. Fa yaktubu min al-Injil bil Ibraniya ma sha Allahu an yaktuba. Yana zama ya rubuta littafin Injila. An fahimta? Wanda aka rubuta da Larabci.
Amma saboda ƙwarewarsa sai ya sake rubuta shi da yaren mene? Yaren Hebrew. An fahimta? Gwargwadon abin da Allah ya so ya rubuta. To wani abu da zai baku labari, ba ku ji an ce ya haddace Injila ba ko yana haddacewa, sai aka ce mene? Yana rubutawa. Wannan akwai wata baiwa da Allah ya ma al'ummar mu. Wato Injila ta kasance littafi ne wadda Attaura da Injila takaddu ne waɗanda sun kasance Ƙur'ani ba su da sauƙi a wajen hadda, sai dai a rubuta, kamar yadda Allah ya sauƙaƙa Alƙur'ani ga wannan al'umma, wadda za ka samu da dama za ka na bikin yayan hadda Alƙur'ani. An fahimta? Yayan haddan kaza. To Allah ya sauƙaƙa Alƙur'ani ga wannan al'umma ta yadda ake iya haddacewa bayan an rubuce an fahimta. Amma su wa'annan takardu sai zama wannan baiwa ta sauƙin iya haddace su da wuri ba su rabauta da wannan a rabo da Alƙur'ani ya rabautu da shi ba. To Khadija ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen Warqatu dan Nawfal, sai take cewa wa kana shaikan. To kuma gaskiya shekaru sun ja, dattijo ne kabiran wanda shekaru sun ja, kada amiya, wanda har ya kai matakin da ya makance baya iya gani. Faqalat lahu Khadijatu, sai Khadija tace masa, yabna ammi, ya kai dan baffana, isma min ibn akhika, saurari wani bayani, wani jawabi, wani batu daga bakin ɗan ɗan uwanka. Malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam sun haɗa alaƙa da wannan Warka, kakan Annabi na biyar da kuma cikin kaka ko iyayen Warka na huɗu, sun haɗa dangantaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda malamai suka ce shine Qusayyu ɗan Kilab. Qusayyu ɗan Kilab uba ne daga cikin ubannin Annabi na biyar, wadda kuma ta ɓangaren Warka na huɗu, to sun haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wannan ɓangaren. Shi yasa ta ce masa isma min ibn akhika, saurara ka ji bayanai daga bakin ɗan ɗan uwanka. Faqala lahu Warqatu, sai Warka ya ce da shi, yabna akhi, ya kai ɗan ɗan uwana, ma za ta ra, me ka gani da har yasa aka ɗauko ka aka kawo ka gare ni? Kaga Khadija bata nemi bokaye ba, an gani, sai ta nemi ƙwararru malam. Shi yasa ko lafiya ce baka da ita, ba kowane wanda ya aikin lafiya ne likita ba. Ana buƙatar ka nemi ƙwararre a fagen wanda zai iya gaya maka abin da ya dace. Amma daga ya ci za a ce a nemi mene? Wani kawai ya je ya koyi auxiliary nursing ne fa, dan yadda ake ba da first aid, yadda ake ba da agajin gargajiya. Amma kawai ka ji malam yana dafka ma ƙarin ruwa, yana ƙara maka jini. Ka san malamai suka ce duk mutumin da ya shiga fagen likitanci kuma bai ƙware a likitanci ba, har ya sanadiyar mutuwar wani, za a tuhume shi da hukuncin kisa. Kawai daga an ga yaro ya dan fara abubuwa hakan nan, kila wani zazzaɓi ne ya mai tsanani, sai a ce mayu sun kama shi. Malam, ai ta jika dauri ana zuga ma yaro malam, wanda in ba ya sa ba ƙarshe ya masa illa. Wannan fa ɓangaren lafiya kenan. To ina ga ɓangaren aƙida da addini? Ashe in kana so ka bauta wa Allah bauta ta gaskiya, zaka duwa ga wanne malami ne yake da ƙwarewa kuma ake da nagarta da yadda akan aƙidarsa, sai ka je ka zauna gabansa. Wadda wannan ita ce fitin da muke samun ɗalibai. Ɗalibi kawai daga ya ji sauti ba ruwan shi, bari in je waje kaza. Malam, ba a wasa da sabga ta addini. Addinu ra'asul mal. Malam, addini shine ginshiki. Gunwa zaka je? Waye zai koya maka? Waye san abin? In ka je dan dagaji, malam, sai ya kiɗima da kai, wautar da kai. Wannan yana cikin jaraba da muka yanzu. Me ke damun ɗalibai kawai? Haddan Qur'ani, aqida shiru. Ba hadda ce matsala ba, sanin addinin shi yafi komai muhimmanci.
Malam, ko ka haddace Qur'ani ko baka haddace ba, wannan bai zama lasin na shiga aljanna ka ba. Amma idan ka kyautata bauta, ka tsare janibin tauhidi, uluhiyya, rububiyya, asma'ullahi wa sifatihi, ka tsare janibin mutaba'a na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai bauta a bisa Qur'ani, ingantacciyar sunna, bisa fahimtar 'yan mazan jiya, wallahi ko izu ɗaya ka haddace zaka shiga aljanna. Amma ka gama Qur'ani izu 60 ba ka da aƙida, wallahi ba za ka samu aljanna ba. Wannan shine gaskiyar magana. Ma galibi ɗalibai ba nan suke ganewa ba. To haka zalika ta kai shi wajen Warka, sai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma za ta ra, me kake gani? Sai Aisha ta ci gaba da bamu labari, sai ta ce fa akhbarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khabara ma ra'a. Annabi sai ya kwashe labarin duk abin da ya faru da abin da ya gani tsakaninsa da mala'ika Jibril. Da ya gama bashi labari duka, faƙala lahu Warqatu, sai Warqa ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hazan namus, kaga wannan to ɗan aike ne, allazi nazzala Allahu ala Musa, wadda Allah ya aiko shi da saƙo zuwa ga Annabi Musa. To yanzu akwai abin tambaya nan. Kafin Annabi Musa, kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani annabi ne zo kafin shi? Annabi Isa. Sai malamai suka ce to me yasa bai ce aka saukarwa Annabi Musa ba, Annabi Isa ba, sai ce an saukarwa Annabi Musa? Kaga Annabi Isa ya fi kusa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma sai shallake Annabi Isa, sai ce aka saukarwa da waye? Annabi Musa. Ko ka gane fiqhun da ke ciki? To sai malamai suka ce yana daga cikin ra'ayin da malamai suka bayyana dalilin da yasa ya haka shine tabbatar da manzancin Annabi, cewa wannan abun wahayi ne, saƙo ne tabbas, dan an taɓa saukar da irin wannan ga waye? Ga wani annabi, shine Annabi Musa, ba shi kaɗai ba. Amma me yasa ya rifarin to Annabi Musa? Sai ya ce domin Annabi Musa ga fatanin ahlul kitabi sun yadda da cewa manzo ne, an masa wahayi, ba shakka tsakanin ahlul kitabi dangane da kasantuwar Annabi Musa annabin Allah. Amma Annabi Isa fa, wani ɓangare daga cikin Yahudawa suna musun manzancinsa. To sai bai rifarin to Annabi Isa ba, saboda akwai waɗanda suke inkari, suke musun kasantuwar shi manzo. To amma Annabi Musa, ahlul kitabi gaba ɗaya sun yi imani da manzo ne. To kaga sai ya tabbatar da haka, sai ya tsallake ma wancan shakkar da ake ciki. Sai ya ce kaga anan yayi wa Annabi bishara, ko ba ka bane? Kaga bayan karfafawar da Khadija ce wa Annabi da kuma kyawawan halayya da ta bashi labari, ya ƙara samun gamsuwa. To yanzu ya zo wajen Warqatu, wadda an shaida malami ne mutumin kirki. To yanzu shi ma sai ya ƙare masa bishara, ya ce wannan abin ai ba abin damuwa ba ne, alkhairi ne, falala ce, daraja ce ta taho gare ka, domin wannan da ka gani ka ban labari yanzu ɗan aike ne, mala'ika ne, shi ne mala'ikan da aka tura Annabi Musa. Kaga yanzu Annabi alhamdulillah sai ya ƙara samun natsuwa, yanzu duk wani firgici da faɗuwar gaba ya kau. To kuma ga inda aikin yake nan. Sai ya ce da shi laitani akuna hayya, ya laitani fiha jaza'a, ya laitani fiha jaza'a. Ya ce ya kai cuna, ina ma a ce fiha, a wannan rayuwar, a sa'ilin da za a aiko ka, a lokacin da za ka yi da'awa, a lokacin da za ka fara kiran mutane, a sadda za ka fara gwagwarmaya. Sai ya ce ina ma a ce fiha, a lokacin da za ka yi da'awarka, jaza'a, ina matashi da ƙuruciya da ƙarfina. To wani abu zai faru kenan. Sai ya ce laitani, Ina ma da akunu hayya, Allah ya ara mun lokaci a ce rayuwata ta yi tsawo ya zama ina raye, iz yukhrijuka qaumuka, a lokacin da mutanenka za su kore ka, mutanenka za su yi maka jafa'i. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, awa mukhrijahum? Ha, sai mamaki ya kama shi, ya ce ni din har na zama abin da za a kora, abin da za a yi wa jafa'i? Allahu akbar. Kaga yanzu ake saita shi, yanzu ke fahimtar da rayuwar take. Sai ya ce ƙala na'am, ya ce ƙwarai za a kore ka, za a yi maka jafa'i, za ka ga ƙiyayya da ta'addanci wadda duniya ba ta taɓa ganin irinsa ba. Ya ce na'am, ya ce ƙwarai. Lam ya'ti rajulun qattu bi misli ma ji'ta bihi illa udiya. Yace babu wani mutum a duk duniya da zai zo da irin abin da ka zo da shi, da zai samu daraja da falala da ɗaukaka da martaba irin wadda ka samu. Sai ce illa udiya, face an yi adawa da shi. Yanzu me ake so ka fahimta a nan? Malam, ba za ka taɓa samun daraja, ba za ka taɓa samun falala, ba za ka taɓa samun ɗaukaka ba, wallahi sai kaga adawa, sai kaga makiya, sai kaga mahasada. Malam, sai an taso kamar za a kifar da kai daga inda kai tsammani da inda ba kai tsammani ba. Shi yasa idan Allah zai ɗaga darajarka, kar ka taɓa tunanin to kuma ai duk sanda za a ɗaga daraja jarabawa na biyo baya. Duk sanda wani alkhairi zai zo to akwai ƙalubale a tare da shi. Wannan ka shirya ma wannan, ko wannan mai shirya fuskantar wannan ka'ida kenan. Duk sanda martaba za ta zo to haɗe take da waye? Da jarrabawa. Gwargwadon baiwarka, gwargwadon darajar da Allah zai maka, gwargwadon jarrabawar da Allah zai maka. An fahimta? Yau annabawa ba jarabe su ba. Yanzu Annabi Yusuf da Allah ya masa baiwa, wata jarrabawa ya gani? Daga ina ya fara ganin jarrabawar? Daga ƴan uwansa. Jarabawa ta farko mai suka fara nema? Rayuwarsa. A in za a baka da masu zagi kadai da masu shari da kage kadai, ai da sauƙi ne, ba a cin noma masu neman rayuwarka ba. Ka je ka tambayi duk wanda ya samu ɗaukaka a duniya, Allah sai ya baka labari. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa kama da wane bata wane, in ka ji wane ba banza ba, in ba a sha dare ba an sha rana. Kai da kenan malam, ai kama da wane bata wane, in ka ji wane ba banza ba, idan ba a sha dare ba an sha rana. Ai in ba a sha wahala cikin dare ba an sha cikin rana. Malam, duk sadda kaga makiya sun yi ƙawanya a kanka ta ko'ina, ka sani ko baka sani ba, akwai falar da Allah ya maka. Domin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga Annabi sai mamaki ce, a awa mukurjiyahu, o dama ni akwai sadda za a kore ni. Ka san me yasa Annabi ya faɗi wannan maganar? Saboda ya ga ana ƙaunar shi, ana zaune lafiya, kuma gashi da kyawawan ɗabi'u. Jiya da shekaran jiya babu abu kaza a waje kaza, shi ya kawo wannan abu, shi yayi kaza, shi yayi kaza, kuma ana yabansa, ana fatan kowane ɗa yayi koyi da irin halinsa. Kuma har a ce za a kore shi, har a ce za a mai jafa'i, eh ai daraja da manƙabar ta bayyana. An yi wa Abubakar Siddiq irin wannan shi ma. Abubakar Siddiq, khalifa na farko bayan Annabi, sadda yana garin Makka, idan bai taimaka ma da kuɗin aure ba, ya taimaka ma da ragon suna. In bai taimaka ma da jari ba, ya taimaka an maka wani alkhairi. In baka je ka roƙa ba, ya tura an kai maka. Galibi Abubakar alkhairinsa ya kusan game waɗanda yake tare da su. Amma sadda Allah ya musu baiwa, ya ce zai yi da'awa ta sunna, zai yi da'awa salafi, a lokacin sai ga waɗanda jiya da shekaran jiya yawa rana sun fara masa da ƙiyayya da duka da tsara da neman rayuwarsa. Sai da aka yi wa Abubakar mummunan duka, ina gaya muku, tun safe Abubakar da ya suma bai farfaɗo ba sai gab da rana tana da za ta faɗi, domin har an fara cire tsammani daga rayuwar Abubakar. Amma abin da zai baka mamaki, Abubakar yana farfadowa, abin da ya fara tambaya ba lafiyarsa ba, ma za fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan da sa'an annabi aka dakawa wasu ta ko ina duka ake. In ka karanta tarihin, malam yake cewa wani ya zo da takalmi na katako, malam ka ji azzalimi, shi inda yake nema ya kai ma Abubakar duka inda fuskar shi take kwal kwal, sai da fuskar Abubakar ta kumbura. Kuma jiya da shekaran jiya ya yi musu rana, ya yi musu alkhairi, amma yanzu me matsalar? Allah Maɗaukaki ya masa baiwa, ya ce zai tsaya wa da'awar sunna, ya ce zai tsaya wa gaskiya. To sai ga ƙalubale ta ko'ina, wadda baka yi tsammanin zai ci mutuncinka ba, wadda baka yi tsammanin zai maka hasada ba, wadda baka yi tsammanin zai nemi ya karya ka ba, wadda sai ya yi maka akan wannan turbar. Don haka kada wannan ya tsorata ka, kada wannan ya dame ka. To Abubakar da ya dawo ya share farfajiyar gidansa, kawai ya fara, in ya je ya ɗauko darasi wajen Annabi, Abubakar sai ya zo masallacin gidansa sai ya fara karantarwa. Yara ƙanana suna ɗan zuwa sai su tsaya, in mata ma sun ji karatu sai su zo su tsaya. Idan mai gida ya ga bai ga ɗan shi ba, bai ga matar shi ba, yana bincike a ce an ga sun yi wajen masallacin gidan Abubakar. Daga ya zo shi ma sai ya ji me yaran nan suke ji, sai ya ɗan kasa kunne yana ji. Haba, sai ya ji ai saƙon gaskiya ake faɗi. To akwai manya-manyan akabira, me yake cewa ne? Akabira maza daga cikin mujirmai, manyan mujirman, sai aka yi mitin, aka ce to daga yau kar wanda ya ƙara yadda ɗansa ya je ya ji karatun gidan Abubakar, kar wanda ya ƙara barin matarsa ta je makarantar gidan Abubakar, kar wadda ma aka ƙara ganinsa a masallacin gidan Abubakar. Ai wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ai in an ma Ustaz ba kanka aka fara ba, tarihi ne yake maimaita kansa. Abubakar bai damu ba, mutum ɗaya in ya zo a baka karatunsa yake. Ba bai da ai in dan Allah kake malam ko ba ka damuwa da sai ka gamsar da jama'a, sai kowa ya zo. Aka sa dokar ta ɓaci, aka hana kowa. Abubakar ya zo shi kaɗai yayi abin da zai na ibada ya tafiyarsa. To ka san ita gaskiya ko tana da haske. Duk yadda za a kaɗa a raya, ko makiyinka ya san abin da kake faɗi gaskiya ne, kawai wata mugun nufi ne da hasada sai ya kulle masa ido, sai ya ƙi karɓa wannan gaskiyar, amma a bayan zuciyarsa ya san gaskiya ne. To kai abin nan yayi yawa, sai kaga yaro ya ƙara dawowa, sai ga mata ta ƙara zuwa, ce kai ba mun hana ba, me yasa ƴaƴanku suke zuwa, me yasa matanku suke zuwa? To abin ne sai a hankali. Sai aka ce to gaskiyar magana, in dai ana so a kashe wannan da'awar, to abin da za a yi kawai a gaya wa Abubakar a haɗa shi da shugabanni da sarakuna da manyan gari, kawai ya bar, ko dai ya bar wa'azin nan ko ya bar garin. Haka aka yi. Aka zo aka samu Abubakar, wa'azinka ya dame mu, da'awarka ba ma santa, ko dai ka bari ko ka bar gari. Sai ya ce to ai mu muna rayuwa ne dan addini, ba wai muna addini ne dan mu rayu ba. Ku kiyaye ka'ida, wanda yake rayuwa saboda addini, yanzu idan aka ce ba addini kaga ba rayuwar shi. Wanda shi kuma yana addini ne dan ya rayu, kaga in ya samu wata hanya da zai rayu in babu addini zai saki addini. Kun fahimta? Yawwa. Sai Abubakar ya ce to mu muna rayuwa ne dan addini, ba zai yi in zauna cikin garin nan a ce ba zan yi addini ba, gwara in tattara ko matsayina in bar garin nan in je na yi addini. Wannan fa abin da ya faru kenan jama'a, ana gwagwarmaya addini. Abubakar ya tara ko matsansa ya saba a baya sai ya fita gari. Ya yadda ya bar garinsa ya bar gidansa don kare wannan da'awa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk an dake shi, an yi barazanar, an hana jama'ar, Amma kuma ma zalatul jibal jibal. Shi yasa muke koyi da wannan magabatan. Duk abin da za a yi, kai ya zama in dan Allah kake, malam, ka ci gaba. Wallahu ya asimuka minan nas. Allah ne kadai zai baka kariya daga mutane. Wallahi baka isa gamsar dan adam ba. Yadda baka guzurin masoya, haka baka guzurin makiya. Kai dai kawai kai dan Allah, Allah ya ga aikinka. Dole wani zai zaga, dole wani zai yaba. Imamu Malik haka yake wani lokaci. Aka ce in an tashi karatu irin wannan karatun, sai ya ce wa ɗalibansa, ku shiga gari ku ji me mutane suke faɗi a kanmu. Idan an dawo, waɗansu ce, Allah gafarta malam, magana ba daɗi. Malam, abin da ake faɗi a kanka babu daɗi. Malam, ba za mu iya faɗi ba. An ce kaza, kai, abin ya yi muni malam. Wasu kuma su ce, alhamdulillahi malam, ai mun ji an yi yabo, an yi addu'a, an yi fatan alkhairi. Sai ya tara su duka ya ce alhamdulillah. Haka da'awar annabawa take. Wannan ya zaga, wannan kuma ya yaba. Wani ya ka masa daidai, wani ya ga ba daidai kai masa ba. To Abubakar yana bayan gari yana tafiya, sai ga ɗaya daga cikin manya-manyan garin Makka a lokacin masu faɗa aji. Sai ga Abubakar da 'yan komatsansa, ya ce, ya Abubakar, ina zuwa haka? Ya ce, mutanen garinku da shugabanni da manya sun mun jafa'i, sun ce ko dai na bar addini in zauna, ko kuma in zan yi addini na bar gari. Ni kuma na zaɓi na bar garin na je ne addini. Sai ya ce up up. Ibn da Gina ya ce, Abubakar, ba irin ku ake koro a gari ba, alkhairin ku babu inda bai je ba. In ba kama wannan ba kama wancan, in ba kama wancan ba kama wancan. Dan me za a ce za a kori manyan mutane masu alkhairi irin ku? Sai ya ce, koma ka shiga alfarmata. Da ya dawo, Abubakar sai ƙara share masallaci. Haba, aka ci gaba da gashi. To sai Ƙur'ani, sai bayanin sunnar Annabi. Sai kuma ga yara ƙanana suna zuwa da mata kaɗan kaɗan. Wani namiji shi ma in ya zo sai ya raɓe, don ya san abin da ake gaskiya ne. Sai aka zo aka ce, to gaskiya fa an samu matsala. Aka ce, meye matsala? An kora Abubakar ya tafi, ana munna da awa ta mutu. An fahimta? Ai haka ake, in kai aka ji ka shiru sai a ce alhamdulillah, da awa ta mutu. To ko ba san sabon shiri ake sakewa ba, kimtsawa ake. Eh, ja da baya ga rago aka ce ba tsoro ba ne shirin. To aka ce an kori Abubakar an huta, wani kuma ya je ya dawo da shi. Aka yi bincike sai a gane ba kowa ya dawo da shi ba, Ibnu da Ginna ne. Sai manya-manyan mujirman aka kira esco meeting, meeting din masu faɗa aji, aka kira shi aka ce, kai mun kore shi, ka je ka dawo mana da shi, to gashi yanzu ya ci gaba, yanzu ka je ka ƙwace alfarmarka, ya tashi ya bar garin. To sai ya zo ya ce, Allah taimaki Abubakar. Ya ce, ya aka? Ya ce, to dama na zo in ganka ne. Ya ce, me ya faru? Ya ce, ni dama da na ce ka dawo, na ce ka dawo ka shiga alfarma ta ce, ba wai na ce ka dawo ka ci gaba da wa'azi ba ne. Wa'azin ne jama'a garin ba sa so. To don haka dai ka dawo min da alfarma ta ko ka daina wa'azin. Sai ya ce alhamdulillah. Ya ce alfarmarka an dawo ma da ita, masallaci kuma nawa ne, ƙasa kuma ta Allah ce. Eh, Allahu akbar. Ina gaya ma, ya ce yanzu ya dawo ƙarƙashin alfarmar Allah, wa'azi kuma ba ja da baya. Ina gama sun fuskanci ƙalubale jama'a. To shi ma Annabi sai yake mamakin, ha, a makurjiyar duk da alkhairi na da kyawun ɗabi'una, ashe akwai radda za a kore ni na baggari. Haka tsarin yake malam. Shi yasa ya ku ƴan uwa, don Allah, in dai za ka yi da'awa ko malam, ka yi haƙuri, ka nazarci karanta tarihin annabawa da sahabbai da manya-manyan salihan bayi, ka ga irin gwagwarmayar da suka yi malam. Wallahi haka ba a yin ta da wasa malam, ba a yin ta da wasa. Eh, za a yi da za a yi yanzu ba gashi ba. Ce kai, an ce salaf ne ba, ko ba ga wani ce salaf ne, ce wata salafiya ce, ku cire 'ya'yanku a makarantar nan.
Ku daina zuwa masallacin ku yi sallah, ku daina zuwa kuna jin karatu, ku hana matan ku zuwa. Allahu akbar. Wata rana kuma sai ga salafiya a cikin gidanka. Ai gaskiya ka take malam. Kuma kana jin da'awar ta ne maka daɗi a zuciya, ka san gaskiya ne, amma wani al'amari ne yasa ka ƙi karɓa. Yasa ya ku yan uwa ku yi taka tsantsan, kuma ku gamsu ba wata ni'ima da Allah zai maka sai ƙalubale ya biyo bayanta. In kana so Allah ya maka ni'ima, Allah ya ɗaga darajarka, babu ƙalubale, a ka yaudari kanka. Ina ga maka ƙalubale ta cikin gida da kuma ta wajen gida. Shi yasa kawai babban abin da zai ƙwace ka zama ka nufaci Allah Maɗaukakin sarki da kinka. Jama'a za mu kwana a nan, sai Allah ya kai mu karatun mako mai zuwa na wannan littafi mai alfarma mai girma, sai ku ji yaya ta kaya tsakanin ko yaya aka karkare tsakanin Annabi da Warka da Khadija, sannan kuma me ya biyo baya. Allah muke roƙo ya karɓa ayyukanmu, Allah muke roƙo ya datar da mu akan sunna, ya kuma ɗora mu akan kyakkyawan godabe manhajin salafus salih. Abinda muka faɗi na daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi na kuskure kuma Ubangiji Allah ya gafarta mana. Gobe idan Allah mai kowa da komai ya kai mu, akwai karatun littafin Aqidatu Salaf Ashabul Hadis. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum. Amma ku ba photocopy a nan kwai.